A ci gaba da ɗauki ba daɗi da ake a wannan ƙasa ta Najeriya dangane da yarjejeniyar auren jinsi da gwamnatin Najeriya ta ɗauko, a inda malamai suka ci gaba da yi mata tofin alatsi ne da mummunan martani dangane da wannan lamari. Ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake cewa Sheikh Karibullahi, jagora na ɗariƙar Kadiriya ta Afirka, ya yi wasu muhimman jawabai dangane da makoman wannan yarjejeniya, a inda ya faɗa cewa auren jinsi ko a jahiliya ma ba mu taɓa ji ba, kuma irin wannan al'amari shaƙiyanci ne, kuma ko shakka babu ba za mu lamunci irin wannan al'amari ba, kuma dukkan wanda ya ce zai kawo mana wannan lamari, ko shakka babu za mu sa kafan wando ɗaya da shi, kuma idan an ƙi ji kuma ba a ƙi gani ba. A inda babban malamin ya gargaɗi gwamnati kan cewa ko shakka babu ta gaggauta janye wannan lamari. Ko shakka babu sanya hannu cikin irin wannan lamari ka iya tada hankalin al'umma, domin kuwa babu wanda zai yarda ‘yarsa ko ɗansa ya gansa cikin wannan lamari kuma ya zira ido ba tare da ɗaukan mataki ba, wanda hakan zai haifar da mummunan tashin hankali a arewacin Najeriya, a inda al'adunmu ba su dace da wannan lamari ba. Idan muka duba abubuwan ma da ba su kai wannan ba, ana ɗauki ba daɗi da al'ummarmu, saboda kasantuwar al'adarmu ya tsara mana rayuwa mai kyau. Idan aka karɓi wannan al'amari zai ruguza mana addininmu da rayuwarmu. Hakan ya sa malamai suka dinga zazzafan martani dangane da wannan lamari, kamar yadda za mu haɗa ku da martanin Malam Ibrahim Aliyu Kaduna don ku ji nashi martanin dangane da wannan lamari.
Iya cewa akwai kamar saƙonni guda biyu waɗanda muke son iya abin da za mu iya su isa zuwa ga 'yan uwa musulmi, ɗaya kuma zuwa ga gwamnati kai tsaye. Babu ko shakka jiya duk mai bibiya zai ga an wuni ana cikin jimami na cewa gwamnati ta sa hannu ga 'yan ƙungiyar luwaɗi da auren jinsi a Najeriya sakamakon wasu kuɗaɗe da suka malalo. To, tsayawa in yi dogon magana akan wannan, na san 'yan uwa za su yi magana a kai, amma ni tambaya ce gare ni zuwa ga gwamnati. Shin gwamnati, masifar da muke cikinta a Najeriya ba ta ishe mu ba? Tambaya ce, ina tambayar gwamnati tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa, masifar da muke ciki a Najeriya ta rashin tsaro, masifar da muke ciki a Najeriya ta tsadar abinci, masifar da muke ciki a Najeriya ta yunwa, masifar da muke ciki a Najeriya ta saɓani da rashin zaman lafiya, duk wannan masifar bata isa ba, sai kun je kasuwa kun sayo mana wata masifa sabuwa. Sai kun je kasuwa kun sayo mana wata sabuwar masifa ku ƙara akan wadda muke da ita. Shin wanda muke ciki kuna ganin bata isa ba? Tambaya ce gare ku. Gwamnatin da aka yi kirarinta da sunan Muslim Muslim, har aka samu wasu iyayenmu malamai, Allah ya yafe masu, suka zaƙe suna ganin cewa ma in baka yi Muslim Muslim ba kamar ba musulmi ba ne kai. Iyayenmu malamai suka zaƙe, ‘yan adam ne, sun yi kuskure, Allah ya yafe masu. Tun lokacin muka ce an yaudari iyayenmu, an masu ƙarya, da yake su iyayen namu masu son musulunci ne. Da an ce musulunci, to ko da me aka kunso a ciki ba su cika buɗewa su gani ba. Amma tun da aka fara, Allah shaida ne, kuma shaida ne, idan da mimbarin nan na magana zai magana, mun ce ƙarya ake yi. Muslim Muslim ticket bai da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, ƙarya ce ake yi. Yau ta tabbata ko bata tabbata ba? Ba a taɓa samun gwamnatin da ta zuga wa mutane kuɗin aikin hajji yayi tsanani ba, aka tsananta wa mutane a ibada rukuni daga cikin rukunan musulunci kamar gwamnatin da ke ikirarin Muslim Muslim. Wannan zaluncin ba mu taɓa gani ba. Har Jonathan Arne na faɗi wannan magana kuma na maimaita.
A gefe guda kuma, gwamnatin Najeriya ta sha alwashin maka Daily Trust a kotu dangane da sakin wannan labari wanda ta zargi Daily Trust da ƙoƙarin hargitsa ƙasar nan, a inda ta bayyana cewa Daily Trust ɗin ta saki labarin ba bisa ka'ida ba, sannan kuma ta saki labarin abin da ita gwamnatin kuma bata aiwatar ba, na abin da ya shafi yarjejeniyar sa hannu dangane da auren jinsi a wannan ƙasa. A inda BBC Hausa da yammacin nan ta ruwaito wannan labari dangane da yunkurin da gwamnatin tarayya take na maka wannan gidan jarida ta Daily Trust a kotu. A inda ta bayyana mana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta maka jaridar Daily Trust a kotu tare da shigar da korafi game da ita a gaban wato ƙungiyar masu gidajen jarida ta Najeriya, saboda abin da ta kira yada kalaman neman tada hargitsi da tada kayar baya dangane da al'amarin da ke faruwa na yarjejeniyar Najeriya da kuma wannan al'amari na LGBT, wanda Najeriya ta musanta faruwan haka. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnati tana sane da yadda aka kitsa makirci tare da wannan jarida ta Daily Trust a yanda take ƙoƙarin gogawa gwamnatin tarayya kashin kaji. Da yake magana a wajen wani taron manema labarai a yau Asabar, ministan yaɗa labaran ya kafa hujja da labaran da Daily Trust ta wallafa game da juyin mulki a Nijar, da kuma wanda ya ce jaridar ta rubuta akan shirin sauya sunan titin Murtala Muhammad da ke Abuja zuwa Wole Soyinka, da kuma na baya bayan nan a game da sanya hannu akan yarjejeniya ta shafi wanda ta shafi amincewa da auren jinsi, wanda aka zargi Daily Trust da ayyana abubuwan da ba haka suke ba. Ya yi bayanin cewa a dukkan labaran gwamnatin ta gano yadda jarida ta bayar da rahoto ba tare da gabatar da hujja ko shaidun zargin da ta yi ba, lamarin da kuma gwamnatin ke kallo a matsayin wani yunkuri ne na wallafa karya domin tunzura jama'a. Ya kuma kara da cewa ba mu taɓa tunanin Daily Trust da mutanen da ke da ita za su kai wannan mataki ba wajen neman tayar da rikici a ƙasar nan ta hanyar zargin cewa gwamnati ta sanya hannu akan yarjejeniyar tallata auren jinsi. Wannan tsabar zalunci ne saboda babu wannan tanadi a cikin yarjejeniyar. Ministar ya koka da yadda wannan labarin ya janyo huduba mai zafi daga wasu malaman addini da kuma jefa jama'a cikin halin ɗarɗar, wanda kuma ya ce jaridar ce ta jawo. Saboda haka ministan ya ce gwamnatin tarayya za ta bi duk hanyoyin da doka ta amince da su domin neman haƙƙinta a kotu. Wannan dama shine abin da mutane da dama suka daɗe suna jira dangane da gwamnatin tarayya, a inda ake ganin cewa hanyar da za ta iya wanke kanta daga wannan zargi shine ta kalubalanci wannan gidan jarida da ta fitar da wannan labari. Shi zai sa gwamnatin a gane da gaske take ko kuma ƙarya take yi. A gefe guda kuma gwamnoni guda uku sun nuna alhininsu da rashin jin daɗinsu dangane da wannan doka, kamar yadda ake jin kishin kishin labarin a kafafen sadarwa. A inda aka bayyana cewa gwamnan Filato da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da kuma gwamnan Adamawa Fintiri, a inda aka bayyana cewa suna ɗaya daga cikin gwamnonin da suka bayyana rashin amincewarsu dangane da wannan doka, a inda suka tabbatar da cewa ko da za a kafa wannan doka amma su ba za ta iso jihar su ba, domin kuwa ya saba wa al'ummar jihar, a inda suka aika sako zuwa gwamnatin tarayya dangane da wannan lamari. Za mu so mu bakku da jawaban da aka yi dangane da wato maganganun da aka bayyana dangane da ra'ayoyin nasu. Mutane suna sauraron karashen wato ainihin ra'ayoyin daga sauran gwamnonin Arewa dangane da fatali da wannan doka, duk da kasantuwar cewa gwamnatin tarayya ta musanta sa hannu a wannan doka, amma dai al'umma dai hankalinsu ya kasa kwanciya saboda lura da wasu al'amura da ake ganin cewa lauje ne cikin naɗi. To dai bari baku da wannan jawabi kamar yadda muka samo jawabin daga wasu 'yan kafafen sadarwa dangane da wannan lamari.
Sun aika ma shugaban ƙasa, sun sanar da shugaban ƙasa, sun rubuta a rubuce cewa ba sa goyon bayan wannan doka da ake so a yi da wannan alkawari da ake so a yi na auren jinsi. Na farko a cikinsu shine gwamnan jihar Filato wanda ake kira da suna Caleb Mutfwang. Ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, amma ya ce ko da za a yi auren jinsi a duk Najeriya banda jihar Filato. In ko za a yi a jihar Filato to sai dai in ba shi a raye ba shi ne gwamna ba. Amma in dai yana gwamna ba za a yi ba. In kuma baya gwamna matuƙar yana raye zai jagoranci mutane a yi adawa da wannan doka. Haka ya rubuta ma shugaban ƙasa kuma haka ya sanar ma shugaban ƙasa.
Gwamnan mu na nan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, shi ma haka ya sanar da shugaban ƙasa, haka ya rubuta ba sa goyon bayan wannan doka. Gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Umaru Fintiri, haka shi ma ya rubuta ya sanar ma shugaban ƙasa da fada shi cewa baya goyon bayan wannan doka da za a yi ta auren jinsi. Yau ina gwamnan jihar Katsina? Gwamnan jihar Katsina, hawan sallah kawai ya dame ka ka rubuta ma sarkin Katsina kwairi? Hakimai ba su hawan sallah ba, wannan bai dame ka ba a matsayinka na musulmi, a matsayinka na ɗan arewa wanda a al'adarmu da addininmu duk ya haramta wannan?